Menene civilization ɗin ƙasa da kuma ideologies ɗinta a cikin sha'anin geopolitics ɗinta? Tantance huɗu ɗin nan al'amari ne mai sarƙaƙiya, kuma ba mu da lokaci, ba shine karatunmu ba, amma a taƙaice domin fahimtar kowa, ideologies, wato nazariyoyi, ko kuma mu ce imani da saƙafa, ko kuma mu ce manzuma ta rayuwa kowace al'umma a cikin sha'anin geopolitics ɗin al'ummun nan, shine tamkar ruhin al'ummat. Shi kuma interest ɗinta da za ta je nema da kuma strategy ɗin da za ta yi amfani da shi wajen zuwa nema ɗin, neman interest ɗinta, shine tamkar body ɗin geopolitics ɗin wannan ƙasar ko wannan al'ummat. Don haka wancan ruhin na al'umma, wato ideologies da nazariyoyinsu da sakafofinsu, civilizations ɗinsu, shine sinadari, shine sirrin tafiya al'ummar, shine mahiyarta, shine identity ɗinta a cikin tafiyarta ta siyasar duniya da ma tafiyarta ta zaman cikin gida. To wace hanya ce ake tafiyar da geopolitics ɗin al'umma ɗauke da ruhin wannan al'umma, wato ɗauke da civilization ɗinta da ideologies ɗinta? Shine idan aka yi ƙirƙira ta fasaha ko kuma aka gano wasu ilmomi na kimiyya a cikin wannan al'umma, to sai al'umma su yi ƙoƙari wajen tafiyar waɗannan abubuwan da aka ƙirƙira, sai su cusa saƙafarsu, sai su cusa ideologies ɗinsu, sai ideologies ɗinsu da saƙafarsu su cure, sai ya zama suna tafiya tare da waɗannan abubuwan da aka ƙirƙira. Misali, ƙirƙirar mota, waɗanda suka ƙirƙiri mota za su ƙirƙire shi ne daidai fahimtar su da rayuwa, daidai fahimtar su da al'adunsu, daidai ideologies ɗin da ke cikin ƙwaƙwalensu. Haka abin da ya shafi internet da computers da ma sutura, misali takalma da sauransu, za ga idan ka ɗauko takalman da wasu al'umma ka kai su wasu wurin wasu al'umma, za ga kila za sai a ga ba su dace da al'umma ba. Haka sutura, za a ga ayyukan da al'umma ke yi da ɗawainiyar da suke yi ba su hau ba. Yanzu misali, takalma rufaffu da sa safa a ga al'ummar da suna sallah hamsu salawat biyar yana ɗan musu wahala saboda ba su saba ba. To television ne za a yi, fim ne za a yi, search engines ne aka ƙirƙiro da research ɗin da duk ake yi, confirm za a ga kimiyya da fasaha ke ƙirƙirar su. To amma ɗoren da ake musu na nazariya da saƙafa na nazariya waɗanda suka ƙirƙiro su ne za a yi musu. Wato duk kusan wani ci gaba da aka ƙirƙiro, wanda kimiyya ta ƙirƙiro da fasaha, a zahirin shi za a gan shi kamar universal ne, wato na duk duniya ne, kowa zai ɗauka shi inda shi mutum ne ya amfana da shi. Haka ne, amma a baɗinin shi ci gaba ne na regional, saboda abun da aka ƙirƙiro shi da tunanin da aka ƙirƙiro shi akan shi tunani ne na yanki. Yanzu misali, duk abun da yamma ta ƙirƙiro, to za ka tarar da yana tattare da western thinking ne da western style of life. Sakafar yamma, western civilization, zai zama shi ne ke mai jagoranci. To akan haka ne yanzu suka ƙirƙiri AI. Da haka AI ɗin da aka ƙirƙira a yamma, ko da an gan shi da sifa da rini irin na universal, gama gari, wanda kowa zai ɗauka ya amfani da shi, ƙwaƙwalwar shi ba ta universal ba ce. Ƙwaƙwalwar shi ba ruwanta da al'adun Balarabe da taɗawirinsu da rawaja su da yaɗa su. Ba ruwansa da al'adun ɗan Afirka da yaɗa al'adun ɗan Afirka. Ba ruwanta da al'adun Bahaushe da yaɗa al'adun Bahaushe. Amma za a yi tsinta al'adun Bahaushe cikinta da bayanin su, amma ba za ta tallata su ba, ba ta tallata su ba. Ba ruwanta da addini, domin ba a nuna mata addini da muhimmanci ba, ta tallata addini ba. Ba ruwanta search engines, duka abun da mutum zai je nema Abin da za ta fara kawo mashi, abin da ta tafe take gani yake da priority ne. Me ke da priority a cikinta? Abin da sakafar da aka ƙirƙire ta a cikin shi ya ba priority. To, ta nan ne AI ya zama yake da alaƙa kai tsaye da geopolitics, kai tsaye da siyasar duniya da sauran siyasoshi. AI ɗin da aka ƙirƙira da mentality irin na colonial master, wanda aka gina ƙarƙashin wayo, nazariyar wayo da ƙeta da ethnocentrism da the end justify the means, shi ma abun da zai ta muhawala, abun da zai ta ƙoƙarin ya ga ya yaɗa ma duniya kenan, huwiyar shi kenan, identity ɗin shi kenan, abun da kuma zai nemi ya dankara ma al'adu kenan. Wannan ne dalilin da ya sa China ta yi sauri ita ma ta tuma ta faɗa cikin tsere, domin ta tsira da nata identity, domin ta tsira da nata saƙafa, ta tsira da nata ideologies ɗin. Suka ƙirƙiri AI mai huwiya da identity irin ta Chinese. Yanzu case ɗin human rights, 'yancin bil'adama da adalci, wadda yammatawa ke zargin China da shi, idan ka shiga cikin abin da shafi Chat GPT da sauransu, zai maka bayanin matsayar ƙasar China. Za ka ji yana sukar ƙasar China a wannan ɓarayin, cewa suna tauye haƙƙin bil'adama, ba su ganin mutuncin bil'adama da sauransu. Amma leƙa DeepSeek ka gani, ba bayanin da zai maka ba kenan. Zai nuna maka cewa ga abun da ake ce ma 'yanci, ga abun da ake ce ma adalci, kuma ba zai nuna maka ƙasar Sin tana, zai ma nuna ba a fahimci ƙasar Sin ba, abun da ƙasar Sin ke yi shine daidai. Don haka akwai clash of ideologies da civilization wanda ya shiga a cikin search engines, wanda ya shiga ya siɗaɗo ya shigo a cikin AI, wanda kuma bai fahimci haka ba, to in ba ya tara ba, yaƙi zai ci shi. Wato mafi yawan AI ɗin da yanzu ake amfani da su a duniya, musamman a ƙasashen yamma da ma waɗanda suka shigo sauran ƙasashe, ƙasashen musulunci ne, Afirka ne, Latin ne, za a ga AIs ne da aka maɗure da sakafar ƙasashen yamma. To, don haka ne zamo duk wani mutum mai sifa kaza, ko kuma duk wata al'umma da take da wasu sifofi, ko da sun ɗauki waɗannan sifofin a matsayin masu kyau, idan aka shiga cikin ilimu datar da AI ke processing wurin fahimtar lamurra da suka shafi na mutum, aka nuna mai wannan abun a matsayin ta'addanci, aka jera ma waɗannan sifofin a matsayin ta'addanci, to a lokacin da za a kai ana da AGI ko S ko AS ko A ko ASI, artificial super intelligence, abun da zai ɗauki mai waɗannan sifofin menene? Ɗan ta'adda. Daɗa ɗan ta'adda ɗin ne ko ba ɗan ta'adda ɗin ba ne? Idan aka nuna mashi abu kaza tauye haƙƙin bil adama ne, to idan lokacin da ya zama shi ke da saiɗara da komai da kowa, abun da zai ɗauka daga ya ga wannan abun, ya ga mai tauye haƙƙin bil'adama, da haka ya ga azzalumi, ko da ko asalin abun ba tauye haƙƙin bil'adama ba ne. Idan aka nuna mashi cewa abu kaza shi ya fi dacewa bil'adama ya bi, kamar yanzu neoliberalism, duk wanda bai bi shi ba zai ta ƙoƙarin ganin cewa ya yi mai dubara da wayo ya ɗora shi ne akan tafarkin neoliberalism. Shikenan. To, wannan ne ya sanya fahimtar zurfafa, wato layers, zurfafa na binciken fasahar AI yake da gayar muhimmanci a wannan zamanin, ba wai kawai fahimtar yadda ake operating ɗin AI ba. Saboda idan ƙasa bata fahimci zurfafa ko kuma al'umma bata fahimci zurfa layers masu zurfi ne da ake ƙirƙirar AI ba, to za ta dawwama a matsayin mabiya mai taƙalidi da waɗanda suka mallake layers ɗin na AI. Wato A kullum su binciken kimiyya za ga suna ƙoƙari ne su gano